Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda zai kumurya ta rubuta, ni kuma Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Abin da Aka Shuka, kashi na 23. Kwanciya Suhaila ta bayan sun gama wayan da mom, tana tunanin akan abin da ya faru da ita yau ita da Kamal. Tana ganin yana ta kiranta amma ta ƙi ɗaga wayar, ko abinci bata nema ba balle ta yi tunanin yin sallah. Ta ci gaba kawai da kwanciyarta. Kwanci tashi babu wuya a gurin Allah, yau su Mustapha sun fi wata ɗaya a Indiya, amma dai jikin nasa gashi nan gashi nan dai. Har wannan lokacin bai san wa ke kansa ba, ba shi da aiki sai bacci, kuma komai sai dai a yi masa, sai dai a kwantar a tayar. Gashi maimakon ya rame sai wata irin kumbura yake yi. Yayi Sadiq ya zo gida sau biyu, Daddy ma ya zo gida, su Suhailat ma sun je can Indiya ɗin sau ɗaya sun duba jikin nasa. Anti ta zo Kano ita ma ta ga yanda muke ni da Suhailat. Momi ce dai bata taɓa zuwa tunda suka tafi ba. Suhailat dai abinda ya faru tsakaninta da Kamal ya dame ta, amma daga baya kuma sai ta ware ta maida komai ba komai ba, kuma suka ci gaba da mu'amalar su da Kamal. Mun yi hutu a school na jarabawa second term da muka yi, yanzu saura term ɗaya na yi kandi. A Islamiyya ma mun sauke Alkur'ani amma a biye. Bikin sauka kawai ya rage mana, shi ma an kusa sa mana rana. A can Indiya kuwa Daddy ganin jikin Mustapha yake yi yanda ya ƙi yin yanda yake so, ya ce gaskiya gida zai dawo, amma Momi ta ƙi yarda. Sai da anti ta je ta ga jikin dai ba sauƙi sannan ta matsawa Daddy dole, ba don Momi ta so ba, ta bari aka dawo gidan. Yau Talata, yau ne kuma su Momi za su dawo. Farin cikin da nake ciki ba zai misaltu ba. Yau zan ga Heartbeat. Tun safe muka gyara masa apartment ɗinsa saboda a can zai yi jinyar tasa. Anti ma ta zo Kanan, amma banda Aliya, wani malami a Zaria da ya shahara a karya sihiri da cire aljanu daga jikin mutum da maganin mayu da dai sauran lalurori. Anti ta yi tattaki da kanta har zuwa ƙauyen da yake ta masa bayani akan ciwon Mustapha, domin ta ji ana faɗa 'yan maganinsa sosai, yin maganin kyan maganinsa sosai. Da farko cewa yayi a kawo masa Mustapha har inda yake, sai kuma anti ta roƙe sa akan idan babu damuwa su tafi Kano tare da shi saboda yanayin da Mustapha yake ciki. Idan aka ce za a zo da shi garin, wahala kawai za a sha, saboda ƙauyen da yake ba su da titi mai kyau, hanyoyin duk a ruɓe suke. Bai yi wata doguwar gardama ya amince ya biyo anti Kano, amma da sharaɗin ba zai kwana ba, a ranar zai juyo gida saboda masu zuwa karɓan magani. Anti ta ce babu komai, a hakan ma sun gode. Ƙarfe 2 na yamma a Niger ta wasu Momi. Haidar ne ya je ɗauko su a airport zuwa gida. Ina zaune ina karatun Alkur'ani anti ta shigo ɗakin da nake da sallama. Amsa mata ne bayan na kai aya na rufe Alkur'anin. "Maryam, karatu ake ne?" Murmushi ne nace, "I anti, masha Allah. Gajiyar aikin da kika sha, gajiyar aikin da kika sha." "Babu gajiya anti." Gyara zama antin ta ce, "Dama zuwa ne na ce maki ki je part ɗin baki ki taho da malamin nan da muka zo tare. Ki raka shi part ɗin Muhammad, ni zan raka, zan ƙarasa, ki same ni a can." Amsa mata ne ta miƙe ta fice. Ni ma ajiye Alƙur'ani ne a ma'ajiyarsa na fito. Na nufi part ɗin baƙin. Malami ne mai cike da kamala da natsuwa, yana ta lazuminsa. Na je na same sa, gaishe sa na cikin mutuntawa, sannan na isar masa da saƙon anti. Biyo ni yayi a bayana har zuwa part ɗin Heartbeat. Gabana sai faɗuwa yake yi. Ga farin cikin zan gan shi, ga kuma fargabar halin da zan je in riske shi a ciki. A falon sama na tarar da Momi da anti da Daddy har da yayan Mustapha. Kallon Momi nake yi kamar yadda ita ma take kallo na. Irin kallon da ta saba min, ni kuma ina mata kallon mamakin yadda na ganta tamkar ba mai jinya ba. Babu wata alamar damuwa a tattare da ita, amma fa a gani na cikin fara'a na ƙarasa gare ta ina gaishe ta, don ita ce a cikin su na daɗe ban ganta ba. Amsa mini ta ita ma da fara'a ɗauke a fuskarta, ta ƙara da faɗin, Maryama, ya gidan, ya karatu? Alhamdulillah Momi, ya mai jiki? Jiki sai godiya Allah. Allah ya ƙara sauƙi ya sa kafara ce, amin. Duka ɗakin suka haɗa baki gurin amsawa. Gaishe da Daddy ne da suke magana da malam, shi ma ya amsa min da fara'arsa. Daddy ne ma kana ganin sa ka san yana cikin damuwa, don har 'yan rama yayi. Ina son na tambaya ina mara lafiya amma na kasa. Haka na miƙe na fice na basu wuri. Jagora Daddy da yayi Sadiq suka yi wa malam har ɗakin Mustapha inda yake a kwance akan gado yana bacci. Ita dai Momi ba a san ranta aka ɗauko malamin nan ba, shi yasa ma bata wani bashi muhimmanci ba. Sadiq ne ya ƙara yi wa malam bayanin abin da yake damun Mustapha dalla dalla. Duk duba shi malami da baiwar da Allah ya basa. Shi kansa malami ya mamaki ciwon Mustapha, amma ko tantama baya yi aikin sihiri ne ko jinnu a ciwon Mustapha. Jakarar magungunansa ya ɗauko ya ba wa Daddy wani kullun magani na karya sihiri, za a kwaɓa shi da man habbatus sauda, sai a dinga shafe masa jiki da shi safe da dare. Sai kuma ruwan jarka da ya ce a bashi ya yi tofi a ciki, shi ma ya ce kullum a dinga ɗiga masa a baki, a tabbatar yana shiga cikinsa. Insha Allah to kowane irin sihiri ne a jikinsa sai ya kare. Godiya sosai Daddy da anti suka yi masa. Kuɗi masu kauri Daddy ya bashi a matsayin sadaka dan ya ƙi faɗar abin da za a bashi. Bayan an yi sallar la'asar, Daddy ya sa direba ya mai da shi gida. Momi ce zaune a ɗakinta ita da Daddy da anti suna tattaunawa akan abin da malami ce. Ni fa gaskiya sam bai yarda da abin da malamin nan ya ce ba. Kawai dai ya zo ya faɗi abin da ya ga dama ne. Amma a cikin awanni 2 har ya gane sihiri aka wasan, cewar Momi tana taɓa baki. Anti Atika kenan. Ai su irin waɗannan malaman baiwa ce Allah ya ba su, kuma ni na yarda da abin da ya ce, saboda wallahi ciwon Muhammad ya yi kama da sihiri. Idan kika yi la'akarin yanayin ciwon nasa, duk ciwon da kika ga an rasa gane kansa balle gindinsa, kuma an kasa gano me ke damun mutum, to baya wuce jinnu ko kuma asiri ko mayu, cewar anti. Ƙara taɓa baki Momi ta yi ta ce, to Saudat, shi ko Mustapha waye zai masa wani sihiri? Me yayi wa wani? Shi ko harkar mutane baya shiga. Anti Atika kenan. Bar mutum kawai, yanda kika gansa za ki ga kina rayuwarki ba ruwanki da mutum, amma shi akwai mugun nufinsa a kanki. Mu dai kawai mu yi addu'a Allah ya raba mu da sharrin maƙiya da mahassada. Amin. Amma ni ban so aka yi wa Mustapha wani maganin Hausa ba, nan dai kun dan dai kun dage ne, shi yasa na bari, dan ni gaskiya ban yarda da wani ingancinsa ba. Daddy da yake sauraron su ya ce, yanzu duk wannan zancen ba shi ba ne, addu'a kawai ita ce mafita, kuma mu jarraba amfani da maganin malam ɗin mu ga abin da Allah zai yi. Ita ko anti shiru tai kawai tana kallon Momi yanda ta ga yanzu hankalinta ya kwanta ba kamar farko da Mustapha ya fara cuta ba. Duk wannan muguwar damuwar da take yi akan ciwon nasa yanzu ta daina. Kamar yadda malami ce a dinga wa Mustapha amfani da magani, haka ake masa kullum babu fashi. 'Yan dubiya kuwa kullum cikin zuwa suke yi ko ta ina, duk da ba a bari an gan shi saboda bakin mutane, kowa da abin da zai ce. Yau tsawon sati guda kenan ana yi wa Mustapha amfani da maganin. Ya Sadiq ne yake jigilar shafa masa maganin da ɗiga masa ruwan ko da yaushe, amma jikin Mustapha tamkar ba a magani, babu abin da ya ƙaru na sauƙi sai ma ƙarin ciwo. Zuwa yanzu Daddy ya fara sarewa da ciwon Mustapha, ganin ya ƙi jin magani. Momi kuwa sai masifa take tana cewa dama sai da ta ce kar a yi wani maganin Hausa, gashi babu abin da ya sai ma ƙarin ciwo. Anti ce take ƙara tausar su akan a ƙara gwada zuwa nan da sati ɗaya, idan bai yi ba sai a canza wani malamin ko kuma a fitar da shi ƙasar Saudiyan kawai. Maryam, har yau ban samu na ga Mustapha ba, duk kuwa da matuƙar kwaɗayin ganinsa da nake yi son yi. Yau dai na kasa haƙuri sai da na cewa yayi Sadiq ina son ganinsa, don tun da ya fara ciwo ban gan shi ba. Shi ne ya ce da safe na zo, shi ne a gurinsa, sai na shiga da gan shi. Da misalin ƙarfe 10 na safe, bayan na gama aiki na na nufi fat ɗin nasa. Babu kowa kuwa kamar yadda yayi Sadiq ya ce, sai shi da yake kula da shi. Sai da na jira shi a falo ya gama kimtsa shi sannan ya fito ce na shiga na gan shi. Da mamaki na na kalli yaya Sadiq na ce, yaya, ni kaɗai zan shiga ban da kai? Haba Maryam, ke ma fa yar gida ce, ki shiga kawai, babu matsala, zan yi waya ne tun ɗazu ake kira na da ina ciki.
Gyaɗa masa kai na yi alhankali na miƙe na fara tafiya, a zuciyata na lugudan bugun da ta saba a duk lokacin da na yi kusanci da shi. A hankali na murɗa handle ɗin ƙofar da ɗakin. Na shiga da sallama duk da na san babu mai amsa min. Faɗuwar gaba da ƙatuwar bugun zuciyata ne suka diran mani a lokaci ɗaya sadda ne arba da shi kwance idanunsa a lumshe. Jan ƙafata ne da ta fara min nauyi na ƙarasa gaban gadon ina mai ƙura masa ido. Jallabiya ce a jikinsa wanda babu alamar datti a tattare da ita. Ya Allah mun tuba, Allah ka iya mana, na faɗa a cikin zuciyata ina ƙara girmama ikon Allah. Mutum mai ƙwazo da ƙasaita shine a cikin wannan yanayin kwance komai sai dai a yi masa. Lallai mu ji tsoron Allah domin duniya a bar banza ce. Lumshe ido na ne ina tuno yanda yake a baya da lafiyarsa, amma yanzu gashi a kwance ko hannunsa ba zai iya ɗagawa ba. A hankali na buɗe idona na sauke akan kyakkyawar fuskarsa da ita kaɗai ce bata kumbura ba a jikinsa. Hawaye shiga kwaranyo mini a fuskata na tsananin tausayinsa. Ga wani gumi da yake ta tsatsafo masa na azabar ciwo. Kawai ji na yi na kai hannuna kan goshinsa ina share masa gumin kansa ba tare da na shirya yin hakan ba. Duk da wani zafi da huci da nake ji a tafin hannun nawa, amma na kasa cirewa daga goshinsa, sai ma ƙara kama sa don kan da na yi da ɗan yatsuna biyu kamar yadda ake yi idan za a kama mai ciwon kai. Na fara karanto abin da ake karantawa na kamun kai a cikin zuciyata. Jikina ne kawai ya bani yadda kan nasa yake zuba uban gumi yana masa ciwo. Sai da na kammala karanta duk abin da ake karantawa sannan na sakar masa kan nasa. Rankwafowa na yi daidai fuskarsa har ina jiyo hucin numfashinsa a fuskata. Lumshe idona na yi, bugun zuciyata kuma ya ƙaru. Hannuna na rawa na kai shi daidai bakinsa, na raba ƙananun lips ɗinsa na sama ɗana na sama da na ƙasa. Na fara karanto ayoyin ruƙiya a fili yana shigarsa ta cikin kunnensa kuma ina tofa a cikin bakinsa. Don idan na tsaya ɗebo ruwa na ce zan tofa a ciki, zan ɓata wa kaina lokaci. Kuma yayi Sadiq yana falo yana jira na. Na ji a bakin anti ciwon da ke damunsa ana tunanin jinni ne. Duk da tsananin tsoron da nake ji akan abin da nake aikata, amma haka na daure zuciyata na ci gaba da karanto masa domin wannan shine kaɗai taimakon da zan iya masa, kuma na san ba zan ƙara samun wata damar da zan masa irin wannan ba. Cikin ikon Allah har na gama karanta masa, yayi Sadiq bai zo kirana ba kuma babu wanda ya shigo. Abin da ya bani mamaki kenan, amma fa na ji a jikina, don na ji jikina ya yi mini wani iri kuma sai rawa yake yi. Gaba ɗaya na haɗa gumi ga wani mahaukacin bugu da zuciyata ke mini. A hankali na kai hannuna da ke karkarwa na taɓa goshinsa, sai na ji zafin jikin nasa ya ragu. Sai ajiyoyin zuciya na ji yana saukewa akai-akai cikin baccin nasa. Ɗauke hannuna ne daga kan nasa, nima ina sauke ajiyar zuciya ba don na so ba, ba kuma don na gaji da kallon nasa na kallonsa. Na ja jiki na fito zuwa falo. Abun mamaki, babu ya Sadiq, babu dalilinsa. Zama ne akan kujera ina mai da numfashi, hannuna dafe da kaina da yake mugun sara mun. Wani irin shauƙi da ƙaunar yaya Mustapha ne yake ƙara ninkuwa a raina game da tsananin tausayinsa. Daga gani bai sa an faɗa an da gani ba sai an faɗa ba, ka san yana jin jiki da kuma azabar ciwo. Dama da zan iya da na maido da ciwon nasa a jikina. Wasu guntayen hawaye ne suka silalo mini wanda ban san dalilinsu ba. Tabbas idan Allah ya baka lafiya, ya gama baka komai na jin daɗin rayuwa. Na kai 10 minutes a zaune ina jiran yayi Sadiq, amma na ji shiru bai dawo ba. Miƙewa ne zan je na duba falon ƙasa ko yana can. Akan step muka ci karo da Momi da take hawowa benen cikin sauri har bangaza ta yi. Baya na yi da sauri har na kusa faɗuwa, dama jikina babu ƙwari, sai kuma na riƙe ƙarfen benen. "Maryam," na ji Momi ta kira sunana da alamun mamaki.
Gabana ne ya yanke ya faɗi, dan ban san me Momi za ta yi min ba in ta ga ni kaɗai ce a gurin ɗanta. Na'am, na amsa mata cikin rawar murya. Me kike a nan? Cikin dauriyar abin da nake ji a jikina na ce mata, Momi, na zo duba yaya ne, shine yayi Sadiq ya ce in jira shi zai je ya dawo, kuma har yanzu bai dawo ba. Momi bata ƙara min magana sai bi na da ta yi da kallo. Ƙasa na yi da kaina cikin faɗuwar gaba. Yanzu Sadiq son ɗin ya bar mini shi kaɗai, shi kuma ya kama gabansa. Momi ta faɗi haka cike da ɓacin rai. Bata jira me zan ce ba ta raba gefe na ta haye saman. Wata nan nauyin ajiyar zuciya na sauke ina bin bayanta da kallo. Yanzu da a ce ina ɗakin Momi ta zo ta same ni, me zan ce ina yi wa ɗanta? Na gode wa Allah da sai da na fito ita kuma ta zo. Ƙarasa sauka na yi na fice daga part ɗin. Ban ga yayi Sadiq ba har na ƙarasa part ɗinmu. Ɗaki na na shige na kwanta akan gado, kaina na juya mini. Addu'a na shiga karantowa a cikin zuciyata har baccin wahala ya ɗauke ni. Cikin bacci na na ji ana kiran sunana tare da taɓa ni. A hankali na buɗe idona da suka sauya kala saboda bacci nace murya anti na ji tana faɗin, Maryam, ki tashi ki sallah, baccin ya isa haka, har 2 ta wuce fa. Miƙewa ne zaune cike da mamakin daɗewar da na yi ina baccin. Ina yar miƙa na ce, anti, har 2 fa ta wuce kika ce, ban ma san na daɗe haka ba. Ai tun ɗazu na shigo na ga kina ta shan bacci, ni ma baccin na yi ban jima da tashi ba. Bari na je ne sallah anti, na faɗi haka ina sauka daga kan gadon. Har yanzu idona bai gama buɗewa ba, kamar ma in koma baccin haka nake ji. Bakina na wanke na ɗauro alwala na fito ni sallah. Har lokacin anti tana kishingiɗe akan gadona tana danna waya. Bayan na idar anti ta dube ni tana murmushi ta ce, kin ji ni da mutuniyar taki, wai yaushe zan dawo ko kuma ita ta biyo ni? Murmushi ne ni ma na ce, an gaskiya dai anti da kin taho da ita, yanzu sai ita kaɗai a gidan ko? Maryam, makaranta shi ya sanya ban taho da ita ba, amma jibi Friday zan ce yayanta ya kawo ta sai ta koma ran Sunday, kuma bata gida ma, tana gidan kanwar babansu da yake bamu da nisa. Yauwa anti, har na ji daɗi da kika ce za ta zo, Allah ya kai mu jibin. Amin. Gyara zama na yi na tambayi anti abin da yake damuna a rai da faɗin, anti, mi ya mai jikin kuwa? Jiki da sauƙi Maryam, daga gurin shi nake ma na biyo ta nan. Yau jikin nashi yayi kyau sosai. Gyaɗa kai na yi na ce, Allah Ubangiji ya ƙaro sauƙi, amma anti me yasa ba a bashi rubutu ko kuma a dinga masa tofi a ruwa ana shafa masa a jiki? Ni ma da farko na yi wannan tunanin Maryam, amma ganin malam ya bashi na shafawa a jikin yasa ban maida hankali akan a dinga masa haka ba, kuma shi ma ya ba da tofin ana ɗiga masa a baki. Haka ne anti, amma ni a gani na addu'a ba ta yawa. Malaminmu na Islamiyya ya turo mini ayoyin da ake karantawa na roƙiya a wayata wanda Sudais ne yake karantawa. Kullum kafin ne bacci sai na kunna na ji har na haddace ma. Yanzu me zai hana a dinga kunna masa shi ma yana ji, ni kuma zan tofa a ruwa sai a bashi ya sha ko kuma a shafa masa a jiki. Cikin gamsuwa da bayanan Maryam, anti ta ce, gaskiya Maryam kin kawo abu mai kyau. Ai da mu ba mu yi tunanin ko da karatun ne a dinga kunna masa ba. Wannan shawarar taki ta yi sosai Maryam. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. An jima bayan la'asar idan zani sai mu je tare a fara masa. Ba komai anti, fatan mu kawai Allah ya bashi lafiya. Hira muka ci gaba da yi da anti, zuciyata fes da farin cikin zan dinga ganin heartbeat kullum, kuma da izinin Allah sai ya samu rangwame a ciwon da ke damunsa. Don ayar Allah ba ƙarya bace, kuma Alkur'ani waraka ce ga dukkan kowane ciwo. Kamar yadda anti ta ce, da yamma muka je na kunna masa karatun a ɗakinsa, ita kuma ta kawo mini ruwa a kwaf na tofa aka shafe masa a jikinsa da shi. Momi da anti ta faɗa mata abin da za a dinga yi wa Mustapha bata ce komai ba. Dadi kam ya yi farin ciki sosai, ya yi ta sawa Maryam albarka. Tun daga ranar kullum sai na je ne masa safe da dare. Wata rana ma anti tana falo, ni kaɗai take bari a ɗakin in yi ta kallon sa. Kuma alhamdulillah jikin nasa yana samun sauƙi sassauci. Dan wannan kumburin jikin nasa duka babu yanzu. Sai dai fa wani abun mamaki, duk sadda na zo na kunna masa karatun kuma aka shafa masa ruwan tofin a jikinsa, sai jikinsa ya sanyi kamar na kowa.
Amma washe gari ina ƙara zuwa za a masa, sai a ji zafin jikin nasa ya dawo zafi zau, sai an kuma masa yake tafiya. Su Aliya sun zo sun yi kwana 2 ita da 'yan uwan abban su da yayanta. Umma da Salimat ma sun zo har da Goggo, duk sun zo dubiya. Muna waya da Salimat ne nake faɗa mata ciwon ya Mustapha, shine ta faɗa wa Umma. Umman ta ce ko dan kirkin Sadiq za su zo su duba yayansa, shine ta yi wa Goggo magana suka zo tare. Goggo an zo gidan Alhaji Mai Nasara, hankali ya kwanta. Momi kam bata wani kula su ba, daga gaisuwa shikenan, dan ma anti tana nan, ita kam ta karɓe su hannu biyu faran faran. Yau Asabar, wanda ya kama daidai da saura kwana 2 mu koma school. Bayan na dawo daga Islamiyya ƙarfe 11:30, muka nufi part ɗin nasa ni da anti. Dama a irin wannan lokacin kullum muke zuwa. Kafin mu je, yaya Sadiq ya gama masa na malamin da ake masa. A bakin ƙofa muka tarar da yaya Sadiq zai fita. Gaisa muka yi, anti ta gaba ta banni da shi. Malama ta, yaya Sadiq ya faɗa cikin sigar tsokana. Bata rai ne na ce, ka ganka ko zaka fara kenan. Murmushi ya ce, to ba malamar ba ce? Ƙarya na yi, a'a, ni ba malama ba ce, ɗaliba ce mai koyo. To shikenan, na yarda. Gobe fa zan wuce, me za a bani da zan dinga tunawa da ke kullum da kullum in ji kamar muna tare? Me kake so ka faɗa mana sai in baka. Kin yarda in na faɗi ko ma menene zaki bani? Insha Allah in dai ina da shi zan baka. To shikenan, ki bari sai goben idan za mu yi sallama zan faɗa miki. Dan sai yamma zan tafi. Allah ya kai mu goben lafiya, amin. Malama sai kin fito, ya faɗi haka yana dariya. Kin kula sanai na yi tafiya ta, ina jin sa yana ci gaba da dariyarsa. A falon saman na tarar da Momi hakimce akan kujera tana ta latsa waya, hankalinta kwance. Gaishe ta nai tare da mata ya mai jiki, na shige ɗaki. Anti tana gaban gadon ta rabka tagumi tana kallon sa. Na shiga ɗakin da sallama. Amsa min ta yi ba tare da ta ɗauke idonta daga kallon sa ba. Wayata da ke hannuna na kunna, na saka karatun daidai setin kunnensa. A nan ake ajiye masa, nan ne nan naje na sa masa. Na dawo na buɗe firij ɗin da ke ɗakin sa, na ɗauko ruwa na zuba a kwaf, na zauna ina bin karatun a zuciyata ina tofawa a cikin ruwan. Anti ma bin karatun take yi, karatun yana da ɗan yawa. Mun fi rabi, mun ma kusa gamawa anti ta fita za ta amsa waya. Har na gama tofa karatun ya ƙare, anti bata dawo ba. Karambani na yi na ɗau kwaf ɗin zan basa, zan shafa masa ruwan a jiki. Dama anti ce take shafa masa kullum. A hankali na zauna a bakin gadon bayan na ajiye kwaf ɗin a gabana a ƙasa. Kura masa ido ne cikin tsananin ƙaunarsa. Wani shauƙin sonsa da tausayinsa na mamaye dukkan jini da tsoka na jikina. A hankali na tsiyayo ruwan a hannuna na fara shafa masa a fuskarsa. Zuciyata na lugudan bugu tamkar za ta faso ƙirjina ta fito. Wani irin baƙon yanayi na ji ya baƙunci dukkan gaban jikina wanda ban san ya zan misalta muku shi ba. Limshe idona ne lokacin da nake shafa masa ruwa a wuyansa zuwa saman ƙirjinsa. Wani irin laushi ne da fatar shiga ta da santsi. Hannayensa duka biyun na shafa masa tare da ƙafafunsa dama. Dama iya inda ake shafa masa kenan. Wayata da ke gefensa na ɗauka na tsaya kawai ina kallon sa. Zancen zuci nake yi ni kaɗai akan ko yaushe bawan Allah zai tashi ya ci gaba da rayuwa kamar kowa sai Allah. Hannun hagunsa da ke riƙe da wayata na hannun haguna da ke riƙe da wayata na dafa fuskar gado da shi. Hannun dama na kuma na sa shi a saman goshinsa ina shafe masa ruwan da yake gurin. Ban aune ba kawai na ji wayata ta faɗa ta bayan fuskar gadon. Da sauri na ɗago cikin takaici faɗawar wayar. Yanzu ni ta yaya zan iya ɗauko wayata a nan gurin? Na faɗi haka a fili cikin rashin sanin abin ni ba abin in faɗa wa anti wayata ta faɗa ba. Ta ce mami ya kai ni gurin. Balle kuma momi. Shiru na ina tunanin mafita, can wata dabara ta faɗo min. Na koma ƙarshen fuskar gadon na leƙa, sai na hango kan ƙyallin kwabar wayata, amma ta yi min nisa, ba zan iya ɗaukowa ta nan ba. Dawowa ne na hau kan gadon ina kallon fuskar ya Mustapha. A hankali na kai hannuna duka biyu na matsar da kansa gefe, ya koma ƙarshen filon da yake inda na cire kan nasa. Nan ne na ɗora gwiwata na leƙa fuskar gadon. A daidai nan kuwa na hango ƙyallin wayar tawa, amma ba zan iya ɗaukowa ba. Haƙura ne na bar leƙen. Na zo zan ɗaga gwiwata kawai na ji wani abu mai tudu a cikin filon nasa. Cike da mamaki na zare ƙafata Duka na saka hannuna a tsakiyar filon ina taɓawa wani abu na ji na riƙo a hannuna ta cikin rigar filon kamar dutse. Mamaki ne ya kama ni na menene kuma zai kawo dutse cikin filo. Allah sarki, bawan Allah yana kwance, abu yana ta damunsa aka. Amma saboda babu bakin magana ba zai iya faɗa ba. A hankali cikin lallaɓa na ƙara saukar da kansa ƙasa daga kan filon gaba ɗaya. Na juya filon ta baya, na zuge zip ɗin rigar filon, na zura hannuna na ɗauko abin. Ajiye abin na yi a kan gadon, na zuge zip ɗin, na maida filon daidai, na ƙara kamo kan nasa na ɗora a kai a hankali. Abinda na ɗauko na ƙurawa ido, abin kamar kaskon turaren wuta yanayin shape ɗin shi, amma ƙarami ne sosai har da murfinsa kamar tukunya don ɗan kuwa da yara suke yi, ‘yar tukunyar yara da suke yin wasa da shi na ƙasa. Sakowa na yi daga kan gadon, na ɗauki abin a hannuna. Wani dogon numfashi na jiya Mustapha ya sauke har ya kusa tsoratar da ni. Da sauri na kalle sa, na je na ta sauke ajiyar zuciya tare da numfarfashi. A hankali kuma na ga fatar saman idonsa tana motsi kamar zai buɗe ido. Da sauri na fito da gudu zuwa falo ina kwalawa anti kira. Anti da ke waya da abban su Aliya ta katse wayar da sauri jin kiran da Maryam take kwala mata. "Lafiya Maryam?" Anti ta tambayi Maryam tana miƙewa tsaye, gabanta yana faɗuwa. Cikin haki na ce, "Anti, zo ki gani, na ga idon sai yana motsi." Ai anti bata jira Maryam ta karasa abin da za ta ce ba, ta nufi ɗakin da sauri. To ma sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.